Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وآجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai tamban albarka, wanda idan ban manta ba jiya mun tsaya aya ta 83, a yau kuma za mu tashi a inda Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila, wanda zai haƙuri yan uwa musulmai, mun ji bayani akan wannan aya da yin kwana uku. To insha Allah a yau za mu ƙara kawo wannan aya bi iznillah. To Allah subhanahu wa ta'ala muka ji alƙawarin da da su banu Isra'ila, ya ce wa iz akhadna mithaqa banu Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce yayin da muka ɗau alƙawarin banu Isra'ila cewa Allah ya ce la ta'buduna illa Allah, kada ku bauta ma wani sai dai Allah. To wannan alƙawari da Allah ya yi da su, wannan misaq da Allah ya yi da su, Allah yana yi da su kasu bauta mun sai Allah. Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma kyautata musu. Saboda haka muka ji bayani akan haka. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa zul qurba, makusanta a kyautata musu. To idan dai ba ku manta ba, jiya za mu bayani akan wannan zul qurba din, lokaci halinsa. A yau za mu tashi kuma daga inda muke. Allah ya ce wa zul qurba, makusanta ka dinga kyautata musu. Ƙila makusancinka ba yi da dukiya amma yana da ɗa. To ɗan nan nashi kuma yana so ya sa shi a makaranta, ba yi da iko, ba kuɗi. To kai sai ka taimaka masa, ka sa ɗan shi a makaranta, kana biyan mishi kuɗin makaranta, ta ka kyautata mishi, zai dinga jin daɗi. Ko kuma ba yi da wani abin, yana kunya ya tambaye ka, amma kai sai ka gane ba yi da shi ka bashi. To daga nan in bai da wani abu zai iya tambayan ka ko menene, sai ce a aiwa ne Shi yi mun kaza lokacin da nake faman kaza, amma Allah ya sanya mishi mun kaza. Kaga zai dinga jin daɗin faɗan ka, zai kuma dinga jin daɗi. To kaga me saboda me yasa? Saboda ka sada zumunci. In ma ba ka da dukiya, ka ziyarce shi, ka kai mishi ziyara, ka gaishe shi, a wani ina gana ina gajiya kaza, in ba ka da dukiya kenan. To in ma ba ka da daman wannan, sai ka dinga faɗa mishi magana mai daɗi. Don manzon Allah ya ce wali kalmatu ɗayyibi sadaqatan, magana mai daɗi sadaka ne. To kai ma sai ka faɗa mishi magana mai daɗi wanda ta dace, ba ka dinga mishi tsawa tsawa ba, a'a, ka mishi magana mai daɗi in baka samu ziyartar shi ba kenan. To kaga to wannan ziyartar da kai ziyara misali maƙota ya kasance shine maganin wani sharri na maƙiya, na masara, yan kidnapping ne, menene. In dai kana sada zumunci, wannan abun ba zai taɓa samun ka ba. Saboda mene? Ka bi umarnin Allah. In kila an ce maka ne ai yau za a zo a maka kaza, to ka gani sai ka sa kana sada zumunci, kaga da farko dai ka bi umarnin Allah. To kaga ko wani abu zai faru da kai, makusantan ka ma Allah zai iya ba su ikon da za su iya sa ba za a taɓa ka ba. Kamar misali shi ne kamar yadda ya faru da muka ji da ya faru a nan garin, cewa an yi wani mutum Alhaji ne, yana da dukiya mutumin nan. To sai ya kasance ba dukiyar shi na banza ba ne, a'a, yana ba da sadaka, kuma sannan yana ziyartar maƙotan shi. To kaga suna jin daɗi, yana alhajin nan dukiyar shi yana ɗan babbasu. Saniya ma kawai yakan yanka saniya musamman ya yanka a rarraba maƙotan shi da 'yan layin. To sai suna jin daɗin wannan kyautatawan da yake musu. To kai ana cikin haka, sai wata rana mutanen banza suka shigo gidan shi. A sai da zai ga cewa saboda yana kyautata musu, sai kowane ladani limami sai ga 'yan daba a za su shiga cikin gidan shi. Kuma ya lura cewa mutumin nan mutumin kirki ne, yana da bin umarnin Allah, yana sa da zumunci, yana yin sadaka da kuɗinsa. Kuma shi ba zaman kuɗi kawai yake yi na haka nan ba, a'a, yana rarrabawa, yana yin sadaka. A to sai ya gane cewa sai su ko suna so su kashe shi ne. Sai wannan limamin ya je masallaci ya kira sallah. Yana kiran sallah kuma sai ya ce to saboda haka jama'a ku zo ku taimake wani Alhaji wani a gidan shi fa ga 'yan mutanen banza za su shigo gidan shi, tunda ya ga shi ba zai iya shi kaɗai ba. Su kowa ya ji 'yan layin aka jijji, a mene kaza da kaza. Sai makocin shi dama yana kyautata makocin shi, sai limamin ya ce ta bayan ƙofa kaza, in ta gaban ƙofa ne, in ta bayan ƙofa ne, in ta lungu ne suke so su sako su kashe shi, duk dai ya faɗa. Tun da ya gansu su baya tsoron ma wai su dawo su su kashe shi su zo masallacin. Saboda mene? Ya sadaukar da nashi ran saboda yana kyautata musu. Da baya musu wannan, da zan zai fito har ya ce a za a taimake shi, zai ce fine, a je a gama ma da shi, tunda ba ya kyautata ma kowa. Amma tun da yana kyautatawa, lada ne ya sadaukar da kanshi, wanda ma shi ya a zo a taimaki wancan, wanda su zo su shigo masallacin shi su kashe shi akan a kashe wannan alhajin, saboda yana kyautata musu. To ka gani a lokacin kuma sai wani wanzamin ya ji aka, wanzamin nan ko da ya ji haka, dama ya ci maganin bindiga ta harbin da za a mushi ba ta shige shi ba. Kawai yana da wata 'yar bindiga, ita nashi ba abin da take yi, za ta da ya ƙara ɗin, amma ba abin da take yi. Ya ɗauko ta kai sai ya harba, yana harbawa su ma suka fara harba nasu, suna ta harba mishi ba abin da yake ji. Su kuma suna so sai sun shigo gidan wannan alhajin zai su kashe shi. Alhajin nan ko shi da ya ji ta ƙofar da suke, ya kukkulle ɗakin shi ko ina, sai ya buɗe ƙofa ya kulle, ya fita ya je gidan maƙocin shi. Da baya kyautata wa maƙocin shi, maƙocin shi zai buɗe mishi ɗaki, zai buɗe mishi ƙofa, zai ce ka je can su gama da kai, wallahi kai da kake mana baka tunawa da abubuwan da kake mana, gashi kana da shi ka ƙi ba mutane. Ba zai kyautata mishi ba, zai buɗe mishi ba. Amma ya buɗe mishi gidan shi, shi ya shiga, ya sa iyalan shi a baya, shi kuma shi da iyalan suka tsaya a gaba. Wannan su an fara kashe su akan shi kafin a je a kashe shi. Kaga da baya kyautata musu za su mishi haka? Ba su mishi haka ba. Shi kuma wannan wanzamin Da ya tawo bindigan shi, ba abin da ita take yi dama, ita ba ta cin mutane. Suna gudu yana biyo su, suna gudu yana kora su, ba su a taɓa shi. Shin da yana kyautata musu, to ka gani suna harbin su haka har ya koma da su daji, da kansu suka gudu. To ka gani nan Allah bai tsare shi ba, Allah ya tsare shi. Su ma ba su taimake shi ba, sun taimake shi. To da a ce baya kyautata musu, wa zai mishi haka? A ranar nan zai zo ya kira sallah ba zai kira sallah ba, kuma ba zai ce a zo a taimake shi ba. To ka gani kuma da a ce baya kyautatawa, nawan zamu zai iya sadaukarwa har yanzu, duk ba abin da zai faru. Amma saboda yana kyautata musu, sai Allah ya sa, to Allah ya ce zai kiyaye shi. To ka gani wanda haka Allah ya ce wa bizul qurba wa zul qurba, makusanta su ma ɗin ka sada zumunci. In ba ka da, in ka sada daga nan, in kana dan wani abun ka wada ka ce to ga dan wannan. To ka gani in kuma ba ka da wannan, ba ma ka da ikon tasowa, to in ka gansu ka dinga faɗa musu magana mai daɗi. To ka gani wanda Allah subhanahu wataala ya wuce kenan, in ma ba ka da ikon kenan ake magana a yanzu. Ka gani to anan da Allah ya ce wa zul qurba, Allah ya ce da makusantanka ka sada zumunci. Qala Qurtubi, Imam Qurtubi ya ce amarna Allah subhanahu wa ta'ala bil ihsan lil qurabati bi silati rahim kama sai ati fi surati qital. Imam Qurtubi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da sada zumunci. Allah ya ce ka sada zumunci, to Allah ya umarce mu da wannan, kamar yadda zai zo a cikin suratul qital, shine suratul Muhammad kenan. In mun zo insha Allah a tafsiri za mu ji bayani akan sada zumunci nan da Allah ya ce wa zul qurba. To duk mun zo za mu ji cikakken bayani a nan gurin da Allah ya ce wa zul qurba, makusanta su ma ɗin ka kyautata makusantanka. A faɗin Allah subhanahu wataala ya ce wa zul qurba. To bayan Allah ya faɗa mana cewa wa zul qurba, bayan Allah ya ce daga cikin alƙawarin da Allah ya yi na farko, Allah ka bi Allah, kakka sa wani a Allah, Allah ɗaya ne. Na biyu, ka kyautata ma iyaye. Na uku, makusantanka. Kana da makusanta, to ka dinga kyautata musu. To sannan kuma na hudu, Allah ce waliyata ma marayu, maraya ka dinga kyautata masa in ba yi da mai basa, ka dinga tausaya wa maraya. Kar ka ga maraya ba yi da mai shi ka dinga ɗaukan shi a cewa kai banza banza. A'a, shi kan shi son kama rena maraya, ka ji kana son ka raina maraya, wallahi za kake samu. To ka gani, amma in kana ƙin shi, to Allah ta shiga wani guri ya zo nema tun da waye mai bashi. Dama mahaifin shi shi ke ɗawainiya da shi, shi zai sa shi a makaranta, shi zai ba shi kuɗin makaranta, na abinci, na mene, na littattafai, duk shi ke ɗaukan ɗawainiyar nan. To yanzu kuma ya rasu, ko ƙila mahaifiyar shi ma tana da kuɗi, to shi da mahaifin nashi duka sun rasu, ba mai bashi. Kai kuma tunda ka gan shi, to sai ka tabbatar ma maraya ne, sai kuma kana da iko za ka iya ka sa shi a 'ya'yanka kawai, ka mai da shi kamar ɗanka, ka ce to da shagaɗi kaza da kaza da kaza, ya ce ba zai dinga nuna wani ƙiyayya ba ko wani abin, to ka ɗauke shi a maimakon kamar ɗanka. Yana zonawa a cikin 'ya'yanka, ya ci abinci, ka kai shi makaranta tare da 'ya'yanka, za su zo neman kuɗin makaranta ka ba su a tare, ba ka nuna bambanci, ka nuna wannan ai shi wa'annan ne 'ya'yanka, wa'annan ba 'ya'yanka ba, ka nuna duka kamar 'ya'yanka ne, kana musu komai. Wannan in ya ce yana buƙatan, ya ce yana son kaza, an ce abu kaza ƙari za a bashi, wannan ma ba zai nuna bambanci ba. To ka wannan samun lada kake a gurin fa Ubangiji, wannan kyautata wanda kake ma maraya, lada kake samu. To Imam Qurtubi ya ce ma'ana dai a nan da Allah subhanahu wataala ya ce wallata ma, Imam Qurtubi ya ce ana nufin cewa ar-ruf'atu billatim, tausa samun maraya, kana tausa sa mishi, wal khassi an kafalatihi, da kwaɗayi bisa ga renon maraya, kana kwaɗayin renon maraya, kaga maraya sai kana kwaɗayin ka renon shi. In ji Imam Qurtubi ya ce wa hassi an kafalatihi wa hibzu malihi, kama ya sa a tifi suratul nisa'i, da kiyaye mishi dukiyar shi, kamar yadda zai zo a cikin suratul nisa'i in mun zo bi iznillahi, cewa kwaɗayin renon maraya, kana kwaɗayin ka renon maraya, da kuma kwaɗaitarwa kai ma ɗin. Sannan kuma bayan haka, sannan kuma duk bayani akan da cin mishi kuɗi, kana cin yawan maraya kuɗi, duka mun zo a kan wallata ma ɗin nan, mun zo suratul nisa'i za mu ji cikakken bayani, inda suratul nisa'i Allah ya faɗa haka, duk wanda ke cin maraya kuɗin shi.
Ba a baka kuɗin maraya ba, ko an baka kuɗin maraya, mahaifin shi zai rasu, kila ya baka za ka bashi kaza, ka zo ka ce ai za ka yi, za ka yi, za ka yi, tun ma bai gama ba ka ce duka za ka yi, sai da mahaifin ya rasu ba mahaifiyar, ka ga ba wanda zai ce maka in bari a'a, suka durmushe mishi kan kuɗi. Yaro ya ce yana jin yunwa, ka ce je ka bara. Yaro kuma baban shi ya bashi arziki, ya ce ka bashi, zai ce maka je ka bara. Yaro ya wahala ya dawo ya ce bai samu ba, sai ka ce ka zo na da yunwa. To ka gani, zai ga 'ya'yanka suna ci, in ma baka da 'ya'ya zai ga kai kana ci, ka durmushe mishi kan zuciya, ka lamushe shi, kaga ka ki bashi abinsa. Kaga wannan kana fa cin wuta ne. Haka suna cewa yana cin wuta balbal ko Allah ma faɗa a cikin Alƙur'ani yace innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Kaga kana cin ma maraya kuɗin dukiyan shi, in ma gida ne kai gidanka kurɓaɓɓe ne, mahaifin shi ya bar mishi gida lafiyayye, ga abinci ga komai, sai ka je kai ka zo na a wannan gidan, kai kuma zai shiga ka ce ya je zo na can, ba cuce shi ba dan Allah, ka cuce shi. Ai wannan mahaifin ya ce ka bashi, tun ma bai gama ba ka ce duk za ka yi, duk za ka yi, ka je ka sa amana, kuma ya baka dukiyan shi. In ma garken abubuwa ne ya ce to ga wannan ka je ka siyar ka samu kuɗin abinci da za ka dinga bashi, ka ce to za ka yi. To kuma yaro yanzu ya zo kuma ka sa'a ka ƙi bashi abinsa, to ka gani baka bi umarnin mahaifinsa ba. To ka gani ko ma ba a bashi ba, ka dinga tausaya mishi, lada za ka dinga samu a gurin Ubangiji, renon shi ma lada za ka dinga samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kafilin latimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa ka hataini fil jannati wa shaga bis sababati wal usda. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai renon maraya, wanda yake renon maraya, lahu marayan nasa ne ko ma marayan ba nashi bane, to manzo Allah ya ce ana wa huwa, ni da wannan marayan, ni da wannan wanda yake renon marayan nan, ka hataini fil jannati, haka muke a aljanna. Wa ashaga bis sababati wal usda. Manzon Allah ya nuna sababa da usda, ya ce aka muke, kaga cewa muna tare kenan, duk wanda yake renon maraya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga renon maraya ma kadai kaga sai ka samu wani albarka ma kai da manzon Allah, kaga shi kenan. To manzon Allah ce duk wanda ke renon maraya muna tare da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. To kaga saboda haka kwaɗayin renon maraya lada ka samu, in kuma ka ma rene shi baka nuna bambanci ba, kaka dinga nuna shi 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 kaza shi kaza, ka takura mishi, ka takura mishi, a'a kana kyautata mishi, kana tausaya mishi, to kaga haka zaka dinga samun lada a gurin Ubangiji ma. To kaga ne manzo Allah ya ce yau cewa man dan mai timan wa qauman ala qisatihim sai ka bi qisatihim shaitan ba wannan. Manzo Allah ya ce in dai maraya ya zo na aka sa farantin abinci, in dai maraya yana gurin nan, to shi ɗin bai sai ya zo wannan gurin ba. In ka mai da shi kamar ɗanka ne yana cikin 'ya'yanka, to sai kuka ce kuna jin yunwa aka zuba abinci, to in maraya ya zo gurin, to shi ɗin fa bai isa ya zo wannan gurin kwanan naku na abinci ba, ba zai taɓa iya zuwa ba saboda wannan maraya. To ka gani maraya kenan. To ka gani har to daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dan mai yatiman hatta gunihi Allahu azza wa jalla ufirat dahu zunubuhu albattata illa an ya'mal amalan la yaghfir. Manzon Allah ya ce duk wanda ya rena maraya har yayi arziki yayi dukiya, to kaga wannan an gama. Manzon Allah ya ce Allah zai gafarta mishi zunubin su baki ɗaya kaf albattata yanke, sai dai har in ka aikata aikin da ba za a gafarta maka ba, amma duk laifukan da za ka yi duka an yafe maka, sai dai in kaman ko ka yi shirka da Allah, dama wannan Allah baya yafewa, in dai ba shi ka aikata ba ko wani aikin da ba za a yafe ba, duk abin da kai Allah ya yafe maka albattata yanke tas. In ka rena maraya har yayi arziki, kaman kila ka ga maraya ne ka tausaya mishi, ka yi ka kai shi wurin aikin likitoci, ana koya mishi karatu, ya ilimi ya girma ya zama shi ma likita, ya iya aikin likita. To sai ana cikin haka aka biya shi albashi, Ana mishi, ana biyan shi albashin na haka haka har ya arziki, ya dukiya, ya zama ma ya zama shine oga, yana da yara a ƙasan shi wanda shi zai ma sa su ba lokaci ya ce su je yawan na arzikin dai. To tun da waye a waye wannan abin ba kai ba ka sa shi a makarantar, ka sa shi a makarantar likitanci har Allah ya samu abin da ake na mai arziki, to duka zunubinka Allah sai ya gafarta maka shi gabaki ɗaya. Shine ake nufi da albattata, yanke tas sai an gafarta maka shi. Sai dai in fa ka bata aiki ka aikata aikin da Allah zai gafarta maka ba. Amma da in dai baka irin wannan ayyukan ba, duka zunubanka Allah ya gama gafarta maka su. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa man kana lahu salasa banatin aw salasa ikhwatin fa anfaqa ilaihinna wa asana ilaihinna hatta ya mutuna aw ya binna, shi ma dai kufirat lahu zunubuhu albatata illa an ya'mala amalan la yughfar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da mata, yara ne, ya haifi yara mata, yara mata da haifa nashi ne, na cikinsa ne, shi ya haife su. To wayannan yara nashi mata su uku, in dai yana kyautata musu, yana kyautata musu har suka rasu kuwa suka yi aure suka je gidan mijinsu, wa ya kyautata musu? Kai ne ka musu kayan wannan, ka musu wannan, ka musu wannan, kuma 'ya'yanka ne dama wannan an san naka ne, ka musu wannan kyautatawan har suka yi aure kuwa suka rasu, kana ma kyautata musu. Manzon Allah ya ce to Allah zai gafarta maka zunuban ka baki ɗaya. Shi ma ɗin irin na magana nan albatata, shi ma ɗin da illa an yi amal amalan lagfar, sai dai in ka je ka aikin da ba za ka gafarta maka, amma tas duka zunuban ka Allah subhanahu wataala ya gafarta maka. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan qala rajulun, to da manzon Allah ya ce haka, sai wani mutum daga larabawan waɗanda aka hijira sai ce ya rasulillahi au isnataini, in kuma matan ba su kai su uku ba fa, in kuma su biyu ne fa? Manzon Allah ce ai au isnataini, ko su biyu ne za yi, in dai ka kyautata musu suka yi aure kwa suka rasu, za a gafarta maka duka zunubanka albattata duka, illa an yi amala amala ya gafarta, sai dai ka aikata aikin da za a gafarta maka. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ka. Da wannan balagaban ya tambaye shi. To saboda haka abin da ake nufi kenan a shari'a fa kenan, domin a shari'a duk wanda kawai bayi da cewa mahaifi bayi da mahaifi shine kawai maraya, in dai a shari'a ne. Ko kuma waɗanda bayi da mahaifi bayi da mahaifiya, kaga da a ce mahaifin baya na amma mahaifiyan tana dukiya, za ta iya sa shi a makaranta, ko ta je tana da abin hawa ta sa shi abin hawa ta kai shi makaranta, ta ba da kuɗi da sa shi a makaranta, yana karatu, za ta zo mishi bistan ta mishi wannan. Kaga to ba ta da bayi da mahaifiya, bai kuma da mahaifi, kaga ba kowa na shi kenan, bai da shi. To a shari'a shi ake nufi da maraya. Amma ko a su lugga kawai su in mutumin da bai da ilimi, jahili ne, to shine kawai maraya. Ko ka kai emeritus ne, in dai ba ilimi kai fa maraya ne. Ba ruwansu da wani abun kawai ai kai babanku mai kuɗi ne, babanku Alhaji ne, a Alhaji ko eh kana cewa kai a maka kaza, a maka kaza, kai a maka kaza, yana maka a'a, gama komai naka ka gama, ko kana da ilimi, in ba ka da ilimi kai maraya ne fa. Ka zama maraya yanda wanda bayi da uba bayi da uwa, haka kai ma ka koma a lugga kenan. Kamar yadda wani mawaƙi ya faɗi ya ce laisa liyatima allazi qad mata walidahu inna liyatima yatima ilma wala adabu. Wani mawaƙi ya ce laisa liyatima allazi qad mata walidahu, maraya ba shine wanda mahaifin shi ya rasu ba. Ai innal latima, lallai dai maraya shine timal ilmi, marayin ilmi, wal adabu, kuma ladabu shine ladabi. In dai ba ka da ladabi kai fa maraya ne. In ma babanka yana nan yana da dukiyan, kai fa maraya ne. Saboda me yasa? Saboda ba ilimi ba ladabi. In ba ka kai shi makaranta zai gane girman ka? To ka gani duk dukiyanka ka zama cewa ba amfani, ka zama maraya kenan, tunda dai ba amfanin dukiyan naka. Kana dukiya to sai ka kai shi makaranta, To ka kale shi a makaranta, ka kale shi a gida, iyaka kai dai sai dai ka bashi abu, ka bashi abu ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, kuma gashi baya mai aikata, baya zuwa makaranta. To kaga ba amfanin kuɗin naka kenan, kamar ya zama magana kenan. A wanda yake zuwa makaranta ko ba yi da mahaifi ko ba yi da mahaifiya ba magana ba ne shi, in dai kana zuwa makaranta kana da ilimi, kana da ladabi. Amma in baka da ilimi, baka da ladabi, ko kana da iyaye fa kai magana ne. Ka gani a cewa luga kenan. Amma a shiga duk wanda bai da mahaifi kawai shine maraya. To sannan dai daga cikin alƙawarin dai da Allah subhanahu wataala ya yi da su banu Isra'ila, Allah ya ce sannan bayan ka wal masakin, miskini a kyautata mishi bawan Allah nan, aka kyautata wa miskini. Kar ka ga cewa shi ka raina shi, kai mai kuɗi shi bai da shi, ka ba shi, shi ma ɗin ya zo nema a gunka sai ka ba shi. Domin shi miskini shi fa ba yi da na yau, ba shi ne kawai yake da shi, bai san na gobe ba, ba yi da na gobe, ba yi da na jibi, bai san yadda za ta kaye ba, shi abin za ta kasance. To ka gani in yanzu ya je ya roƙa an bashi, ko kuma ya je ya ce a kawo mishi abinci don Allah, sai aka kyautata mishi, ko ƙila makusantan su suna da shi sai suka kawo mishi. To sun kawo mishi wannan abincin ya ci, to kaga ya ci nawa kenan ko ba cinyewa zai yi ba, tun da ya san cewa na anjima fa ya za a samu na anjima. Gida shi bai da na safe, bai da na rana, bai da na dare, sai aka kawo mishi. To zai ƙoƙarin ya cinye, zai ƙoƙarin ya cinye ba zai maneji in ya siyo da yanzu da safe sai ya jira da rana ya ƙara ci, da dare kuma in Allah ya sa to aka samu to shikenan. Shi ne kawai yake da shi, kamar yadda mai Izziya ya ta'arifin shi ya ce kutiyomin, shi ma nake kutiyomin ne, shi mamallakin abincin yau ne kawai, bai da na gobe, bai san yadda gobe za ta yi ba, TV ga ta duk bai san wannan ba shi, ka gani bai da shi. To ya zo ya nemi a gurin ka ba shi abin da kake da shi ka ba shi, in ma ba ka da shi a ji yanzu kuɗin abin da zai siyan sai ka miƙa mishi. In dai ka san zai siya abincin da dai za a ci har a ci zai safe rana dare ka sani, to ka kyautata mishi ka bashi, amma shi kawai kake da shi. In kuma kana da mashi a ajiye sai ka ɗauko ka ce to ga wannan na can ka ci, ka gani ka kyautata mishi. Kuma in kai wannan kana da lada a gun Allah, tunda Allah ya umarta da wal masakin, miskinai su ma dan a kyautata wa miskini. An Abi Hurairah ta awaito da Abi Hurairah kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i alal armalati wal miskini kal Mujahid fi sabilillah. Cewa Abu Hurairah ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kasance yake mai ciyar da gauwa, yake mai ɗaukan nauyin gauwa, ila gauwa ce ba ta da miji ko kuma mijinta ya rasu, to kai kuma kakkabe ma al'amarin mata, ka zo ka ɗauke ta kana mai cewa kana ce da ita kai fi sabilillahi. In matarka za ta ce ai kana neman ta ne kawai, kana neman ta ne, a kakkabe mata. In ka biye ta ita sai kakka samu wannan ladan kake nufi kenan. Ya kuma sai ka ce a kuma haka ne, sai ka kale ta. Duk ladan nan da za ka yi fa ba kan ladan nan ga shage ta, in ta ce ma neman ta kake yi mata banza, kai dai ai ladan za ka samu, to Allah kuma sai baka ladan da kake nema. To ka gani in kana mai mata haka, ko kuma miskini ma, ko miskini ko miskini ka ɗauke ta kana ciyar da ita, ba ta da shi, ba ta da na yau, ba ta da shi ita kwata-kwata, to sai ka ɗauke ta ita ma ɗin kamar ƴaƴarka kana bata, in za a ci abinci ta kawo farantin ta yadda kowa ke kawo ya sa nashi kwana, ta ma ɗin ta sa nata kwana an sa mata ta ɗauke kowa ya ci na rana, ta sa nata kowa ya sa nata an sa, to ka gani kuma da ita kamar ƴarka, to wannan za ka sami lada a gun Allah subhanahu wataala. Za ka zama cewa kamar mai yaƙi ne a cikin sabilillahi in kana wani abu, to ka gani. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Abu Hurairah ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu lin nasi husna. To bayan mun ji cewa Allah ya ce miskini a kyautata mishi, ya nema ka bashi, in ba ka da shi ka mishi magana mai daɗi, ko ka ce gaskiya ba ka da shi yanzu, ko mu irin na manzon Allah shi yake cewa a bi shi bashi, to ka gani kama sai ka ce to bi ni bashi, ko kuma ka ce yanzu ba ka da shi, In ka samu za ka kawo mishi, in ma ka ma san ɗan layin ku ne, ba sai ka kai mishi ma, ko ka kai mishi ma buhun shi. Ya shi tiya ɗaya yake ma buƙata wanda zai ma ne yanzu, kuma sai ka kai mishi buhun shi, ba zai ji daɗi ba? Zai ji daɗi. In yana buƙatar abu sai ya ce kai a aje gun Alhaji wane, kila ma kai ma fakiri ne. Ai shi fakiri shi yana da na yau, yana da na gobe, yana da na jibi, yana da gata. To ka gani, shi dai miskin ya fi fakiri ne. Shi ne ko yake da shi, amma shi talaka yana da nau, yana da na gobe. To shi kila yana buƙatar ɗan tiya ɗaya ne, to ka bashi buhu zai dinga ce maka ai Alhaji, Alhaji, tunda ka bashi yau, kaga zai ji daɗi kenan. Shi yana tunanin cewa ba ka iya bashi wannan ba, kuma sai mamaki ka bashi wanda ya fi tiya ma ɗayan, to kaga zai ji daɗi kenan. To kaga Allah ya ci wani miskini, miskini a kyautata wa miskini, in ya nema a gunka ba shi, kuma bai nema ba kaga yana neman yana wahala ya je can ya ko ka gan shi da yar farantinsa, kai kuma sai ka bashi. In ma kuɗin siyan ne ka bashi, ko kuma in kana shi ka ɗauko ka bashi, shine ka kyautata wa miskini, kuma sai ka samu lada a gurin Ubangiji, saboda Allah ya ce a yi, kai kuma ka yi, sai ka samu ladan Ubangiji saboda ka bi umarnin Allah subhanahu wata'ala da ya ce a yi, kai ma ka aikata. Amma da ka ƙi, ka gan shi yana buƙata ya zo ka ƙi, kaga ba fa ladan da zaka samu, ba ladan da zaka samu a gurin Ubangiji. Ta saboda haka Allah ya ce wal miskini na wal masakini, da miskinai kan ya ka dinga kyautata musu. Allah ya ce wa qulu lin nas husna, mutane kuma ka dinga faɗa musu kyawawan zance, ka daina musu tsawa ko dalla can jibe shi kai, a'a, faɗa mishi magana mai daɗi, magana mai daɗi za ka dinga faɗa musu. Qulu lin nasi husna, Allah ce magana mai daɗi za ka dinga faɗa musu. Ba ƙila mutum ma ko ƙila kafiri ne, ƙila ma kiristan ne, to kai kuma kana so ne wai ya bi addinin ka, ka zo kana mishi tsawa, wallahi in baka bi addini ba za ka sani kai, sai ce to ba za a ban ba, sai ya nuna maka shi ma ɗan za ka mishi zafi ne, amma an kana bin shi a hankali. Ka wannan addinin nan akwai fa daɗi, kana ɗan jin shi haka haka har ya zo ya bi. Amma ka zo kana mishi tsawa, ko ka kai kana da ƙarfi ka ce zan fa mu mare ka, a to zai ce a to fasa, shi ma ɗan ba zai ba, kai kai da shi kai kan gare ya ce yaƙi. Amma kana mishi a hankali, kana faɗa mishi kyawawan zance haka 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 haka, za a zo har ya bi addinin ka. Kaga in ma ba addinin ka ba ne, in kuma abun banza yake yi haka haka za a zo ma ya daina abun banzan nan da yake yi. To kaga kana faɗa mishi magana mai daɗi kenan da Allah ya ce qulu lin nas husna. To a nan husna haka Isa bin Umar husuna ya karanta, an shiga kira'a kenan. Shi bayan da muka saba da cewa qulu lin nas husna, a shi sai ya ce qulu lin nasi husuna. Ya ce wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Shi ce husna bayan yadda muka saba, qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakat. Sai mata don ma ya ce husna, wannan hawan din kenan. Malam Isa bin Umar kenan aka karanta shi. Qala bin Jurayj, Malam Ibn Jurayj ya ce qulu lin nasi, da Allah ya ce qulu lin nasi husna, bi ma'ana qulu lin nasi sidqan, faɗa mutane sidqan ake nufi, ku faɗa mutane gaskiya fi amr Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faɗa musu kyawawan zance a cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku faɗa musu ga abin da manzon Allah ya ce, a Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. To kana faɗa musu wannan kyawawan zancen, inji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qulu lin nasi husna, ku faɗa mutane kyawawan zance, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kakka zo kana wa mutum tsawa. Wakala Sauri, Malam Sauri ya ce abin da Allah yake nufi shine muruhum bil ma'rufi wa nahum anil munkar, ku umarce su da abin da ya kamata, kuma ku hana su bisa ga abin ki. Allah ya umarni da ai kaza, sai ka umarce su. Allah ya hana ai kaza, sai ka hane su. Kaga shine ka kai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qulu lin nas husna, ka faɗa kyawawan zance, ka zo kana faɗin kaza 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 kaza. A'a, ko ɗanka ne yake maka laifi, ha shi ɗan har shi ɗan yana jin nasiha, In ka ɗa yana yin shi ɗan ciwa ne ba duk shi ɗan ke dan shi ba. To ka zo kana mishi faɗa, wai kai dan kaza kazan ka ba ka ne na wani dan kaza kazan ka, a'a sai dai ka gama wallahi washi zai sa yanzu na gama ka ga ya ci gaba. Sai ka dinga tunanin wannan yakan ƙiyar shi ɗani ne, ka rasa me zaka mishi, ka gama mishi masifa ka zane shi ka mishi wannan ba shi zai sa ya koma ba. Saboda me yasa? Kaki yi mishi mene nasiha, amma ka mishi nasiha ka ce a'a wani so mana, ko babanka ne ka mishi laifi, shi ma din mahaifinka kai zo ya ce zai maka magana ta zafi zafi, sun tafi kaza kazan ka kai dan kaza, daga haka haka ka je ka zage shi da kanka za ka zo kana da nashi na a gani, ko ka je ka furta magana da bata dace ba, ko ka ci ka tsine mishi, to kaga wannan da kanka za ka zo kana dama kai da yaro kai yaki, to ka gani da baka yaka ba. To ka dinga mishi nasiha, ka dinga cewa a yaron baba har wannan abun da kake bai kamata ba, abu kaza ya kamata kai a kawai da za ka yi kenan, ba ka zo kana ma yaro tsatsawa tsatsawa ba, wallahi in bai kaza za ka mishi kaza, sai ka gama ya zai dinga yi, in ya ga baka nan tun da ya ga kai za ka mishi masifa sai ya ci gaba da yi. Amma an ka mishi nasiha, to kawai da kanshi ma ko baka nan ko kana nan zai aikata aikin da kake so. Saboda misa? Saboda ka mishi nasiha kuma ya fahimci wannan nasiha. Amma ka zo kana ma yaro masifa, ko matarka ce ma ta maka laifi, kar ka zo ka gaban mutane kana mata masifa. Kila ma ta zo ƙofar gida ne, ko ga mutane nan san zo na ta ka ce ta wance kina ƙarya hauka ne, yau sai kin gane kaza, wallahi sai kin gane, kai ta mata masifa. A to a lokacin kila ma wasu za su dinga ganin girmanta, daga nan sai su ce ko ashe ma mijinta abin da yake mata kenan. A'a, sai ka kale ta, in kila ta fita ne ba tare da ka ce ta fita ba, ta dawo sai ka ce mata ta shigo, ko kuma sai ka ma kira ta, tana ma ɗakin kan, sai ka kira ta ka keɓance da ita, kuma kai yara su jima ko wani ya ji, ka keɓance ta ka ce haba wance, me za ki haka, in kina ka to me ne za ki kaza, ka mata nasiha. To daga nan sai ta ɗau nasihanka. Amma ka zo gaban mutane kana mata, tana mata, ƙila ma tana jin kunyan mutane su ga cewa ashe ma ba ta da wani abu, ita ma ɗan haka haka ne, har ɗaya ko ma ta ƙaryata ka a gaban mutanen, tunda cewa ta ga kai ma kana so ko laƙantar da ita. Ka gani, sai ka bari yan ka keɓanta kai da ita, sai ka faɗa mata gashi ga abin da ya faru. Ka gani, ko ke ma ne ko mijinki ne ke ka ce miki abu kaza, sai ki kika yi cike da shi ki miki, to sai ki ce ba za ki zo ki ce wallahi ni in bakan ba wallahi za ka gane ne wa mutum ko ya wata shi sai ni ne sai ka ce wata ikin do na ce kamar kaki. A'a, sai ya zo gida sai da ce wane kai ne fa shugaban ƙasa na, kai ne mijina, to in bakan buwa zai mun. Sai ta keɓe ta ce kaga abu kaza na ga wanta an mata, gila ma kayan sallah ne ta ce mata yaƙi daidai da ita, kuma ga sallah ta kusa yaƙi. To sai ta kira shi ta ce a'a kaga dai kai kana ka ce za ka kanka kayan sallah, ni kuma fa. In ta mishi nasiha ne za ta mishi cewa ta dan lallaba shi, ta lallaba shi, a ƙarshe zai ce to an ji shikenan. To ka gani, amma ta zo ta buɗe shi da faɗa, shi ma ɗin ta buɗe shi da faɗa, zai ce shi ma ɗin zai mata ne, tun da dama shi ne a samanta. A gani ta gama mishi, sai an ma ta gama mishi sai ya ce to an fasa. Ka gani, amma ta keɓance ta ce kaza wance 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 kuma ga mu ɗaya, amma ni ba abun ba zai iya jin daɗi, ya ce to shikenan. To ka gani, to shine ka faɗa magana mai daɗi. Shi ma Allah subhanahu wataala sai ya ce wa qulu lin nasi husna, shi ma Allah ya ce ku faɗa wa mutane kyawawan zance, magana mai kyau za ku dinga faɗa mutane, ba maganan banza ba. Mutum ma an ka faɗa mishi maganan banza sai ya aikata abin da kake so. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗa mutane zance mai daɗi. Ji Allah subhanahu wataala, ka daina mutane tsatsawa tsatsawa. Domin Allah ma ya ce manzon Allah utu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ba da tsatsawa, ai manzon Allah shi ba da tsatsawa yake kiran mutane ba, da tsawa ne. To amma zai bi sai da ke gama su tarwatse abin su, amma yana musu hankali, ku daina kaza, ku daina kaza, Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce ai kaza. Har ma suna wa manzon Allah isgilanci, amma manzon Allah kai yake musu, ba musu tsawa ya ce kai in ce eh ku ce eh ku zo kuna mun kaza. A'a, manzon Allah su ce eh, manzon Allah eh, ya gama ma su ce ƙarya ne, su ce abu kaza zai musu su yarda, ya su ce ai shi ma ƙarya ne, abu kaza ne. Ka gani, sun raina manzon Allah, sai manzon Allah ya ce su ce ya ce su ce ya ce abu kaza ba su ce kaza. To ka gani, Da manzon Allah aka da yake haƙuri da su har suka zo suka bi. Kagan da a ce ko baya musu haka da tsatsa yake mun su ma sai su dinga nuna cewa su fa wallahi ba za su iya ba, tunda ma ile in sun ma abu ana cewa da musu tsawa. A sai manzon Allah yana musu da hikima, da hikima, ku yi abu kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. To haka da yake musu sai suna jin daɗi, su ma sai suna bi. Amma da a ce da tsawon manzon Allah yake musu tsawa, to da ko ba wani zai bi, kowa shi ma zai dinga nuna to an dai tsawa ne shi ma ɗan shi gaskiya, shi gaskiya kaza da. To kaga manzon Allah sai yana musu hankali hankali har suka zo suka bi. Wa qala Talha, Talha bin Umar ya ce, qultu li Ata, na ce ma da, innaka rajulun yajtami indaka nasin zawu ahwa mukhtalifatin wa ana rajulun fi hiddatin fa aqulu lahum ba'd al-qawl al-ghalis. فقال آه لا تفعل، يقول الله سبحانه وتعالى وقولوا للناس حسنا. Cewa an wato daga Talha bin Umar ya ce na ce ma da cewa kai mutane ma'abota son zuciya suna taruwa a gurinka, suna wannan su zo, wa'annan su zo, ma'abota kuma son zuciya. Sai ce ha ai kale su, ainihin bi hittatan an tsanani ne ina da shi, duk wanda ya mun ba abin da ba daidai ba na buga mishi tsawa sai aka na Allah ɗaya ne, ma'ana kale su sai nake musu. Sai ce la haula wala quwwata, tsawa kake musu? Yace ai tsawa ke musu akan hakan. Sai ce a'a la tafal, ka daina hakan. Allah ya ce nawa qulu lin nas husna, ka faɗa mutane kyawun zance, kama sai ka kira su ka ce abu kaza da kai ba haka ba ne. Mutum in ma gaban mutane yake yana yin wani abu kuskure, ku zo kana cewa kai wane Allah bai ce ba ka ce kai, to a lokacin da zai iya jan haushi, zai iya ma wasu ka kana nuna cewa magana shi ƙarya ne, ka same shi mana a lokacin sai ka ce mishi ba haka ba ne. Amma gaban mutane kila yana son neman wani ma girma ne, to ka gani sai a gaban mutane ka kunyata shi, da iya jin haushi. In ma kawo kan wani gona ya hankaɗo kai ƙasa a ce ku share shi hauka yake yi, ka gani ba zai so a mishi haka ba. Amma sai ya gama sai zai tafi, sai ka ce a wani ina so in magana da kai, kai ke ɓanta ka ce wani abu ne da kaza da kaza da ka ce gaskiya ba haka ba ne. Ya ce to yaya ne? Ce mishi kaza ne da kaza, to zai ɗau gyara. Amma ka zo kana mishi masifa a gaban mutane ba zai bi ka ba, zai ma share ka ne. Kaga ka faɗa mishi magana mai daɗi, ka sa mishi ka mishi magana shi kaɗai, to zai bi ya ba abin da kake cewa. To kaga ka kyautata magana ka kenan, baka mishi magana tsatsawa tsatsawa ba. Waga annabi sallallahu alaihi wasallam, an daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sayyidatina Aisha, la takuni fahashatu, kar ki zo mai alfasha, domin cewa wannan alfashan da a ce ya kasance mutum ne a kuda zai zama mutum ne mummunan mutum, wannan alfashan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama da a fi tambil gafilin, kamar yadda ya zo a cikin tambihul gafilin, wanda da ya zo a cikin tambihul gafilin shine ja'a nafarun, wasu mutane ne yan bayan Allah daga cikin Yahudawa suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce mutanen kirki, sai suka ce a assalamu alaika, irin assalamu alaika. A'a, su ba haka suka ce ba, assalamu alaika, ba su ce assalamu ba, sai suka ce assalamu alaika, cewa wai kibiya ta tabbata da ka kai. A lokacin kuma manzon Allah ta ce a wa alaikum, shi ma din ya musu da fara aina suka ce a assalamu alaika, irin za su yi wa yan nan. Shi sai manzon Allah ba su san ya gane ba, sai ce a wa alaikum, kuma gare ku kai. Manzon Allah ya kale su, abin da ya ce musu kenan. Sai da tuna Aisha ko bata kale su ba, sai ta ce musu wa alaikum assalam wal la'anatu, tsinuwan Allah ta tabbata gare ku kuma din da wannan kibiyan da kuka ce ta tabbata a gare ku da tsinuwan Allah. A sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a ya Aisha, inna Allah yuhibbu rifqa fi amri kulli, Allah yana son tausasawa a dukkan al'amari. Kale su, ba dai sun yi ba, kale su, ki tausa musu. Ai Allah yana son tausaya wa mutum da tausasawa a dukkan kowane al'amari. Zai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shin baka ji abin da suka ce ba ne? Ka faji assalamu alaikum suka ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a na ji, ai na ce wa alaikum, qad qultu wa alaikum, na ce musu ai su ma din wa alaikum kawai. Ta ce sai ta shigo dai tunda manzon Allah ya ce musu alaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, man uti hazzuhu min rifq faqad uti hazzuhu min dunya wal akhirah.
Wa man harrama hazzuhu min ar-rifq faqad harrama hazzuhu fi dunya wal akhirah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki Aisha, duk wanda Allah ya bashi rabon shi a duniya, in Allah ya bashi rabo yana ya kasance yana mai tausasawa, yana mai rausasa abu, to Allah subhanahu wataala ko ya bashi rabon shi a duniya da lahira. Amma ko duk wanda Allah ya haramta mishi a gabansa, ya haramta mishi cewa kaza da kaza, bai da haƙuri, kai kai kai, a to faqad harama hazu na duniya da lahira. Allah ya haramta mishi gaban shi a duniya da lahira, inda Allah subhanahu wata'ala. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sayyidatina Aisha. Ila aka ce to arada bin nasi, Allah ya ce qulu lin nasi, aka ce arada bin nasi abin da ake nufi da mutane, Allah ya ce nasu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ana nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne shi ake nufi da nasan a nan. Faɗa wa manzon Allah kyawawan zance, manzon Allah ake nufi, inji wasu malaman suka ce arada bin nasi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka qaulihi ta'ala amma yasuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitab wal hikma wa atainahum mulkan azim. Kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ma Allah ya ce amma su dunan nasa, shin mutane suna hasara alama? To a nan shin Allah da ya ce an nasu dunan nasa alama atahum Allah min fadli, cin mutane suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasara? To a nan gurin da Allah subhanahu wataala ya ce am nasu dunan nasa alama atahum Allah min fadli, manzon Allah ake nufi. Shin suna mutane suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasara? Nasa a nan manzon Allah ake nufi a nan gurin kenan. Sai wannan aya ita ma abin da take nufi kenan. Faqala Qatada, malan Qatada ya ce qauluhu, faɗin Allah da Allah ya ce qulu lin nasi husna, yadullu ala anna hadha al ummati khudibat bimsil hadha al lafz fi sadr al islam ثم نسختها بآيات للسيف. وأما خبر عن بني إسرائيل فلا نسخ فيه fa inda su bani Isra'ila mutane Annabi Musa kenan, cewa wannan zancen dai da Allah subhanahu wataala ya ce qulu lin nasi husna, tun can can farkon musulunci Allah yana cin manzon Allah haka, kafirai su manzon Allah wannan, si wannan, si wannan, si wannan, sai kuma kawai Allah ya dinga cin manzon Allah hale su ya Rasulullahi, hale su, ka faɗa magana mai daɗi, kar ka dinga musu magana haka ya Rasulullahi, hale su kawai duk abin da suke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙale su. Sai Allah ya ce faɗa musu kaza, manzon Allah yana ƙale su. Amma ko dai a ƙarshe ayoyin takobi suka zo suka sha wannan aya. Allah ya ce utul mushrikina ai sojatun muhum, duk inda kuka ga mushrikai ku kashe su. Amma da Allah ya ce wannan ba, da ya ce ne a dinga ƙale su, a ƙale su. Amma yanzu fa Allah ya ce ayan takobi kashe su. Lokacin mushriki na kafatan kama ga aikin mun kafa, duk inda kuka gansu kashe su, suna shirka ne, an je yaƙi ne, ko ku kale su. Kowace magana suka ce manzon Allah suna so ai kaza ai kaza, Allah sai ce ya Rasulullah kar ka yadda ka ƙi su. Kaga nan saboda abin yanzu ba fokan dama musulunci ba ne, dama ana cikin abin ne kai lokacin da zai kai a fara, an kai lokacin to yanzu kuma aka fara yaƙi. Kuma bayan haka ayoyi suka zo na takobi suka shashshare wannan ayoyin, yanzu to yaƙin su za a yi, yaƙan su yanzu za a yi. To Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ce mana dai daga cikin wa'annan alƙawarin da Allah ya da su banu Isra'ila. Allah subhanahu wataala ya ce wa aqimus salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka, inji Allah subhanahu wataala. To nan gurin da Allah subhanahu wataala ya ce wa aqimus salata, a tsaye da sallah. Sallah abu ne mai muhimmanci. Duk wanda ya yi sallah, in da ya tsaye da sallah ne, to kaga shi kenan fa. Ka tsaye da ita a littafin ka ma, in dai aga cewa an duba littafin ka, an duba sallanka, mi da miyai aka duba, ya yi sallah, ya kaza, ya kyautata dukkan sallolinka, ko ma ba a duba sauran ba, za a ce an ba shi tiket shiga aljanna kawai.
Saboda me yasa sallan shi ta yau? Amma ana buɗewa, a an ga sallah, to menene ku yayi kaza, yayi sallah kif kif kif, kai kai kai, kuma duka sallah ne kawai baka yi daidai ba, mai littafin kai sa baka sallah daidai ba, suna ganin wannan an baka ticket kawai shiga wuta, an baka chance kwara, kaga sallan ka bata gyaru ba. Amma in sallan ka ta yi daidai to kawai shikenan magana shiga aljanna za ka yi. Kaga kenan in kai wannan aikin. Amma ko in ka ki to wuta kawai direct za ka auka. In dai sallan ka bata kyau ba, sallan ka ta ɓaci, an samu matsala. Kaga in kakka zo kana sallah kip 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 kip, kai kana yin ta yadda ka ga dama, ɗan kifa kifa ne. A'a, ka yi ta yadda take sallan ka, kakka ce za ka yi ɗan buga buge. A'a, ka tsayar da ita, saboda muhimmancin sallah fa abu ne mai muhimmanci. Ita da Allah ma zai farlanta ta, ita ba a nan Allah ya farlanta ta ba. Ita sai da Allah ya sai da manzon Allah ya je gurin Allah, sai Allah ya bashi sallah. Ka gane muhimmancin sallah fa, sai da Allah ya haɗu da manzon Allah sai ya ce to ka sallah. Ka gane muhimmancin ta. Kuma a lokacin manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji mai lokacin sai Allah ya bashi sallah. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wannan Isra'in da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dare aka yi wannan Isra'i da shi. Lokacin da aka Isra'i da manzon Allah, lokacin da daga ne mala'ika Jibrilu wani gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daidai gurin manzon Allah ya zo da buraka, ta ce taguwa. To wanda ita wannan buraka idanunta duk inda ta yango nan za ta sauka. Ila tana can zagaye ne, sai idanta ya hango Makka, kafan da kawai za a ji ta tsirin a Makka. Ba za a ce sai ta ta tafiya, ta ta gudu, ta ta gudu, ta ta gudu kafin ta kai wani, a'a. Idanunta yana hangowa kwai kafan ta zai daga dum a gurin. Ita ce wannan buraka. To a wannan burakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibrilu ya zo da ita. Wanda kuma da manzon Allah sallallahu mala'ika Jibrilu ya zo da wannan burakan, sai ta nemi za ta yi gaddama. Sai manzon Allah ya Rasulullah ka gabata ka hau. Sai ta nuna ita ba a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mala'ika Jibril ya ce mata, ma ya buraka in zaki biki mislahu, ba wani wanda zai hauki kwatankwacin shi, shi din ne dai zai hauki, ni ko ni kaina ma ba zan isa in hauki ba akan wannan. Manzon Allah ne ke ta sai ta nasu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau. Manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam yana hawa wannan buraka kafa ga tafiya. Sai aika Jibril shi ma ya hau. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, tana hangowa kai tana tsawo kafa, kana hangowa tana tsawo kafa. Suna tafiya, annabawa ma suka gaggamu da manzon Allah. Suna ce, assalamu alayka ya awwal, assalamu alayka ya akhir, assalamu alayka ya Hashir. Suna gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana tambaya, wa'annan wane ne? Malaika Jibril yana ce, wannan shine annabi wani. Suna gaggaisa, suna ciwo da tafiya, suna gaisa. To a wanda ya kasance ake kenan a wannan hanyar nasu akan buraka kafin su je ma sama ta ɗaya. To bayan sun yi tafiya wannan sama, mun san dai sama ko? Sama yanzu wanda muke hangowa in ka kalla sama kaga sama, to saman ta farko mala'ika Isma'il ne a saman nan, mala'ika Isma'il ne. Wanda kuma kawai sama ta farkon nan da mala'ika Jibril shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kai da masu biyu shi da mala'ika Jibril suke tafiya, suna kaiwa kuma sama ta ɗaya sai fastafta Jibril, sai mala'ika Jibril ne ma a buɗe ce kwan kwan kwan, a buɗe mishi ƙofa. Sai aka ce, man haza, waye wannan? Qala Jibril. Ila wa man ma'aka? Qala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila wa qad bu'isa ilaihi, cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi ya hau sama, suka je mala'ika Jibrilu sai ya ce a'a, to shin wannan wai wane ne shi? Sai mala'ikan sama ta farko bayan mala'ika Jibril ya kwankwasa ya ce wane nan? Sai ya ce mala'ika Jibril ne. Ya ce a mala'ika Jibril ne, wa ke tattare da kai? Ya ce a Annabi Muhammadu. Sai ya ce oho, qad bu'isa ilaihi, Shine wanda aka aiko shi kafatan linasi? Ce shine nan. Ya ce to a to ya buɗe, tunda sun gane shi ne aka buɗe. Ana buɗewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Yana shiga, mala'ika Jibril yana bayan shi yana biyo shi. Suna gama shiga kuma ai shi kenan. A gurin kawai ma waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu suke gurin mala'ika Ismail ɗin nan na farkon sama, wannan mala'ika da suka gamu kawai tare da shi, waɗanda suke tattare da shi mala'iku 70,000 ne kawai, bayan gashi a kuma sauran mataimakan shi su 70,000. Ka gani abin ya kai ku su tun da su 70,000 ne kuma mala'ikun kawai. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sa wata mata ɗaya ma zai faru kawai sai ga can wani mutum a zaune shi kadai akan kujeran shi, Allah ya ba shi kyau. A sai manzon Allah tambaya ce, a to shi ko wannan wane ne? Sai mala'ika Jibril ya ce, a ai haza abuka Adam na manzon Allah, wannan babanka ne annabi Adam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a to babana ne annabi Adam. Suka je suka gaisa. Sai annabi Adam ya ce, a marhaban bi ibnin salih manabiyin salih. Ce madalla da ɗa nagari, inda ai shine baban kowa. Sai ya ce mashi to madalla da wannan ɗa nagari, ji annabi Adam kenan. Bayan haka suka gaisa kawai ka ci gaba da tafiya. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, suka kai sama ta biyu. Suna kaiwa sama ta biyu, mala'ika Jibril ma ya nemi a buɗe. Aka ce wane? Ya ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Jibril ne. Aka ce wa ke tattare da kai? Ya ce annabi Muhammadu. Ya ce shi ne da aka aiko shi kafatan linnasi. Ya ce shi ɗin ne dai. Aka buɗe haka suka shiga, suka gamu da annabi Isa da annabi Yahaya. Bayan haka sama ta uku annabi Yusuf, sama ta huɗu annabi Idris, sama ta biyar annabi Haruna, sama ta bakwai kuma, sama ta shida annabi Musa, sama ta bakwai annabi Ibrahim. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan su wa'annan banda annabi Adamu nawa shine kawai yake sama da manzon Allah, kuma shi ma dan ba a daga dawa a cewa shine baban kowa da kowa. Kaga sai ce ma da wannan da, amma dukan suna cewa ne marhaban bi akhun, da dan uwa, marhaban bi akhun salih wa nabiyin salih. Duk dan uwa suke cewa, dan uwa na kari da annabi na gari. In mun zo gobe za mu ji cikakken bayani akan wannan Isra'in inda haka haka an so sallah insha Allah gobe idan mun zo bi iznillahi. Anan za mu dakata. Fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah ka ba mu ladan abin da Allah ya gyara mana don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu neman arziki Allah ka ba su iznillah. Sannan kuma Allah su to masu neman feji wanda suka ce feji inda ake sa karatukan nan su dinga shiga Facebook a live a shafin ga kuma makarantun Zazzau, duk karatukan da nake yi za su same shi. Amma shi kuma ba cika cikakkun awon ake yi ba fa, ana samun ɗan rabin awa ne ko kuma baya da kaiwa cikakkun awa. Amma an shiga YouTube, ka shiga YouTube ka sa Zaki MS Ali Yankshek, to insha Allah za ka samu duka cikakkun karatutukan har bisa ga awa ɗayan biznillahi. To anan za mu dakata saboda ana nuna mana lokaci. Fatan Allah ka mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu malaman da alkhairi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A masu neman aiki Allah ka ba su da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana lafiya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mu shaka ɗaya Usman Bauchi tsawon kwana dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ƙara mishi lafiya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kanka kana Sheikh Ali Mai Yasin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah dan manzon Allah, Allah ka biya mana bukatun dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsotsayi, asara, waba'i, jaza'i, talauci, fakaru, kaidi, shari, makirci, hau, kunya da nashina, mun ji ba mu gani ba, shirin mutum da aljanna zahiri da watsi, duk Allah tsare mu da shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ولقى الخاتم وغنى سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قديم داره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله محمد يا ربنا.